Da kanmu muka bari masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ta lalace, cewar jarumi Ɗan Azumi Baba wanda aka fi sani da Ƙamaye na shirin Daɗin Kowa. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau za ku ji cewa jarumin shirya fina-finan Hausan nan, wato Ɗan Azumi Baba wanda aka fi sani da Kamai, ya bayyana cewa su ne suka yi sakacin masana'antar shirya fina-finan Hausa ta lalace. Ya bayyana haka ne yayin wata zantawa da ya yi da Freedom Radio, inda ya ce su ne suka tsugunna suka haifi masana'antar Kannywood, amma saboda rashin kulawa ta musamman da rashin ɗaukar ta da muhimmanci da ba su yi ba a baya, ya haifar da koma baya a masana'antar. Jarumi Kamaye ya ƙara da cewa a baya ba su yi tsammanin masana'antar za ta kai haka ba, shine abin da ya sanya ba su ba ta muhimmanci da ya kamata ba. Amma yanzu cikin ikon Allah masana'antar ta wuce yadda ake tsammani. To jama'a, kun dai ji irin bayanan da Kama ya yi game da masana'antar shirya fina-finan Hausa wato Kannywood. Sai dai a gefe guda kuma jarumawan sun kasa samun haɗin kai, inda a yanzu haka suke ta tafka rigima, har wasu daga cikinsu suke furucin ficewa daga ƙungiyar ta Kannywood. Wanda a yanzu haka wani daga ciki ma ya sanar da cewa ya fice daga cikin wannan ƙungiya ta Kannywood, ya kafa tasa mai suna Nationwood, wato Mustapha na Burska. A nan muka kawo ƙarshen shirin namu. Ku kasance tare da Duniyar Fim TV domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Kar ku manta ku danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin a sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri.